Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ‘yan uwa, ga mu a garin Madina, mun samu ziyara ta huɗu zuwa ga Masjidil Qiblatain. Wato Al-Masjidil Qiblatain masallaci ce wacce annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa zuwa shi garin Madina ya samu ana sallah, sai ya fuskanci wato Palestine, wato ƙasan da Yahudawa suke sallah. To baya ga nan kuma aya ta sauka wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya juya baya ya koma kallon wani waje, su sahabban da suke nan su ma suka yi sallah raka'a biyu, sai suka juya zuwa ga gaba wani waje. To amma a taƙaice ga Sheikh Munir Adam Koza, wanda insha Allah shi za mu fara gabatar da speaker gare shi, ya ba mu kaɗan daga cikin tarihi na wannan masallaci da abubuwan da yake taksisi ga wannan masallaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ayyuhal ikhwatul mushahidun.
Alhamdulillah.
ولله الحمد، كنا في مسجد القبلتين.
Na'am.
وهذا المسجد كما رأيتم من عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ko da bari yi da Hausa.
Takaddam takallam, to shi da Hausa sai mu yi take shi da Larabci.
Sai shikenan. Wannan masallaci shi ake cewa Masjidul Qiblatain. Daga jin sunan ana nufin masallaci na kibla guda biyu. To abin da ya faru mai kibla biyu ba.
Masallaci mai alƙibla
Abin da ya faru shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya bar Makka, dukkan mu mun san Allah ga Allah tabaraka wa ta'ala sai yayi fushi da Makkan ma, sai zamana hatta sallan kallon alƙibla da ake a matsayin Ka'aba alƙibla, sai Allah ya juya, sai aka ce amma dai na kallon Makkan ma kwata-kwata, a dawo a kalli Baitul Maqdis. To wannan Baitul Muqaddas din ko Albaitul Maqdis ko Albaitul Muqaddas ana faɗa. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son Makka, mun sani lokacin da ya fito kafin ya bar Makka ya zo bayan gari ya juya ya kalli Makka, ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi la anti ahabbu biladillahi ilayya laula anna qaumaki akhrajuni lama kharajtu." Cewa wallahi duk guraren da duk wani birni, wani gari da Allah halitta, ba wanda nake so kawo Makka, banda ma mutanen ki ne suka tilasta mun fita da ba fita ba. Da ya fita har yanzu yana son garin Makka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma sai Allah ya ce a juya alƙibla ta koma ta kalli Baitul Maqdis. Lokacin da ya zo abubuwa sun faru da dama. Daga cikin abubuwan da suka faru, Yahudawa suna ce kaje da mamakin mu, kullum yana cewa muna kan bata, muna kan bata, amma kuma yana kallon alƙiblan mu. To abu guda biyu sai suka tara wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na farko daman soyayya shi da Makka, na biyu kuma gorin da ahlul kitabi suke masa. Amma tsakanin Allah da manzan Allah, wato manzan Allah yana da wani ladabi na tsakanin shi da Allah, shi yasa bai taɓa tsayawa ya roƙi Allah ce Allah ka dawo da ni in kalli Baitul Haram ba, in bar Baitul Maqdis. Amma dai yana son abin, amma saboda kusancin shi da Allah bai roƙa ba. Mun san dai dama akwai bambanci tsakanin waɗanda suke musulmi mu'minai da kuma waɗanda suke al-muqarrabun na cikin fadan Allah tabaraka wa ta'ala. Hasanul abrar sai ya ce muqarrabin ko al-muqarrabin. To ana nan sai da aka yi sallah ta wajen wata 18, wata kusan 18, sai kawai aka saukar da ayar Alkur'ani kan nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ya Rasulullah, muna ganin dai kallon da kake wa sama. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon sama ko yaushe, kamar yana jiran Jibril zai sauko da sako a ce an juya maka alƙibla ta koma inda kake so ɗin nan, inda kake so, qiblatan tardaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sani da cewa yayi ina so alƙibla ta ta koma ta kalli Bauchi ko Kano, to da can ne fa za a riga kallo. Ya yanzu zaɓen alƙiblar ba qiblatan yardallahu biha tabaraka, a'a, qiblatan tardaha anta ya Rasulullah, wanda ka zaɓen nan, yardan kan nan shine yardan Allah kawai. Yau tunda ka yarda, to can din ne zaka je. To sai aka juya. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi daga nan, yanzu sunan unguwan nan Hayyu Masjidil Qiblatain, amma a wancan lokacin dai Hayyu Bani Salama, kabilan Banu Salama suke nan. Akwai sahabi daga nan ya je ya halarci lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauka musu da wannan aya, sun yi sallah tare da manzon Allah, an kalli haramin Makka. Lokacin da ya baro kafin ya zo nan, lokacin sallar la'asar yayi, da ya zo sai iske already an riga an tada sallah, suna sallar la'asar amma suna kallon Baitul Maqdis. Wato ya kamata mu san daga nan Madina alƙiblar Baitul Maqdis ita ce tana kallon arewa ne, tana kallon arewa. Ga ƙiblar
Wato nan kenan. Wannan ba asalin alƙiblar da muke sallah ba.
Eh, Ga ƙiblar nan.
Yawwa, sosai. Wannan ɗan abin da kuke gani, alamar nan shine kibla.
Wannan Za ku ga setin ƙofa ne sun rufe yanzu, sun yi sanya shi Shi sama ba a shiga, ba a komai.
Ka gan shi can sama.
To suna cikin sallar la'asar sun yi raka'a biyu, sai ya zo ya ce musu ai kuwa yanzu nan daga wajen manzon Allah ne. An juya alƙibla ta tashi daga kallon Baitul Maqdis, ma'ana arewa, ta dawo tana kallon Baitul Haram, ma'ana kudu. Daga nan Madina alƙiblar su kudu ne. Sun yi raka'a biyu, take liman sai ya juya, mamu sai suka juya tare da shi. Na san wani zai tambaya, to ya aka yi wannan sallar? Sai mu ce maka wannan sauran raka'a biyu da aka ƙara shi liman yana bayan mamu ne, aka yi da sallah. Dan haka haka suka kammala a take. Babban abin da kenan malaman hadisi sun ciri wani hukunci a nan daga wannan kissar, sai suke cewa to ashe ma ana iya amsar khabar wahid, tunda mutum ɗaya ne ya zo ya same su a cikin sallah, ba su musanta masa ba, suka amsa suka juya a nan take, ba a tuhume shi cikin komai ba, kuma ya tabbata abin da ya faɗan haka ne. Yanzu kibla ta koma ga ta nan wuririn nan ne
Nan yadda ake sallah.
Kiblar gashi na al'umma suna sallah. To yanzu nan ne kibla mai kallon kudu, wato tana kallon Baitullahi Haram. Wannan dai a taƙaice shine tarihin wannan masallaci na Masjidil Qiblatain. Allah ya ba mu albarkar su.
Alhamdulillah da Imam, na'am, afwan, a taƙaice Sheikh Jin zai dan gabatar mana da jawabi game da wannan waje.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Sheikh Munir ya gabatar da jawabi na tahwilul qibla, kamar yadda muka sani, wannan wani abu ne babba a cikin addinin musulunci. Kamar juya alƙiblan nan ya faru ne a watan Sha'ban, a wasu ma sun ce a nisfu Sha'ban ne, 15 ga watan wato Sha'ban, watan da muke ciki a yanzu haka kenan. A wannan watan ne aka juya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa wato Baitullahi Haram, Makka kenan. Wanda juya wannan alƙibla ya kawo cece kuce a tsakanin wato Yahudawa da munafukai da kuma mu'minai wanda suka miƙa wuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Munafukai suna ta raɗa, suna tsegumi, suna cewa yaya za a yi a juya alƙibla, da ashe ba akan gaskiya muke ba kenan. Shine Allah ya faɗa wa manzon Allah, sai ya kulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To wannan juya alƙibla wani babban nasara ne wanda al'ummar musulmi suka samu, da yake nuni akan darajar manzon Allah da falalan manzon Allah, ta yadda Allah ya ce masa falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya maka da alƙiblan da kake so wanda ta nutsu maka a zuciyarka. To gashi nan mun zo wannan waje mai albarka, muna tawassuli da Annabi Muhammadu, muna tawassuli da alkhairan da suke wannan masallaci da albarkatun da suke cikin wannan masallaci. Allah ya biya bukatun dukkanin musulmai, Allah ya biya bukatunmu, ƙasar mu Najeriya Allah ya ba mu zaman lafiya, matsalolin da al'umma suke ciki Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa da suka nemi addu'o'i Allah ya amsa musu bukatunsu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wannan a taƙaice jawabi ne ɗan takaitacce wanda muka saurara daga barazan malamai, musamman shi Sheikh Munir Adam Koza da Sheikh. Amma saboda ƙarancin lokaci ko muna so mu ta kawo muku abubuwa daban-daban, na san kun yi mushahada da kaɗan daga ciki, abin da ya shafi Uqba da kuma abin da ya shafi Baqi'a, wanda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku. هذا هو حي القبلتين في هذا المسجد الذي صلى الصحابة قبلتين، كانوا يصلون قبل نزول هذه الآية الذي قال الله تعالى في سورة البقرة: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها ول وجهك شطر المسجد الحرام. هذه الآية هي التي أخبر الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم بأن هذه الآية أنزل على الرسول صلى الله عليه وسلم. فلما نزلت الآية تحول الصحابة جمعاء بدون أي تفكير وبدون أي تأخير، فحولوا إلى قبلة التي رضي بها الرسول صلى الله عليه وسلم وحوله الله تعالى إليه.
Wajen nan cikin su An ce wata hanya za a yi.